Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin Taskar Masoya. Har yanzu muna cikin littafin Magana Ta Ƙare, yanzu ko za mu ci gaba. Takaici ne ya cika zuciya Araifa. Cikin sigar rarashi, Mama Aman ta kalli Araifa wadda idanunta suka ciko da tarin ƙwalla kamar za ta saki kuka, ta ce, "I'm sorry da ya karki damu da maganar Aman, kin ji? Kin fi kowa sanin halin shi, dama hanya yake nema da zai yi amfani da ita dan ya ƙi kai ki school. Tashi ki je direba ya kai ki, kakki makara, kin ji ko?" Miƙewa ta yi, sai faman kumbura take yi, ta fita a falon tare da ɗaukar jakarta ta rataya. Da ida kawai Mama Aman ta take binta, a ranta tana girmama tsamar da ke tsakanin Araifa da kuma Aman. Kicin ta koma ta wanke hannunta a ƙasar ruwa mai gudana, sannan ta fito ta haura sama ta yi kwanciyarta don ta huta. Sajiya Aisha da Hafsat kullum suna ɗakin Amma suna hira, idan har ka gansa a ƙasa to yunwa ce ta sauko da su. A haka rayuwa ta dinga tafiya, lokaci na shuɗewa. A hankali Hajiya Aisha ke saukowa daga saman step ɗin, Aman na biye da ita riƙe da akwatin kayanta. Daga bayan Aman kuma ƙanwarta Hafsat ce ke riƙe da ƙaramar tata akwatin wadda ba ta kai ta Hajiya Aishan girma ba. Har tsakiyar falon suka shigo da kayan. Ami da ke zaune cikin lintsumemiyar kujerar da ke haɗaɗɗen falon ta dubi 'ya'yan nata cike da su ta ce, "Komai na rayuwa yana da lokacinsa, ikon Allah ne kawai ba shi da ƙarshe. Kamar yau kuka zo, amma gashi har lokacin tafiyar ku ya zo, har za ku tafi ba tare da kun gana da mahaifinku ba." Baba Abdurrahman ne ya taso daga kan kujerar da yake kai, ya iso gaban Ammi ya zauna tare da kama hannunta cikin nasa yana ɗan matsawa cikin sigar rarashi ya ce, "Don Allah Ammi, ki kwantar da hankalinki. Tafiyar da za su yi yanzu ba wai yana nufin cewar ba za su sake dawowa gare ki bane gaba ɗaya. Kada fa ki manta dukkaninsu suna da mazajen aure. Ba zai yiwu a ce sun zo nan suna ta zama ba. Idan muka bar su suka ci gaba da zama a nan, ai sai duniya ta zage mu." Hawayen da ya zubo mata Ammi ta sa hannu ta share saboda wani irin zafi da tukuki da zuciyarta ke yi a wannan lokacin. Tabbas a yanzu ba ta da wani maƙiya a duniya kamar Manu, saboda duk abin da yake faruwa da su a ganinta shine silar komai. Gabaki ɗaya ta rasa gane dalilinsa da ya sa Manu yake da matuƙar son kansa da yawa. Sun baya tunanin ‘yan uwansa, kansa kawai ya sani. Yanzu gashi a dalilin son zuciyarsa, gashi ‘ya'yanta da ta haifa a cikin cikinta sun baro ƙasarsu ta haihuwa tare da mazajensu duk don su samu gana da mahaifinsu, amma ya ɗauke shi ba tare da saninta ba ya gudu da shi. Wannan wace irin jarrabawa ce? Bata iya furta wata kalma mai tsayi ba, ta dubi su Hajiya Aisha da ke tsaye a kanta suna aikin kallonta, kowace hannunta riƙe da akwatinta, suka fice suka ce, "To Ami, mu za mu wuce." Duk wannan abin da ke faruwa, Baffa Abdul duk yana kallon su, sai dai har lokacin bai iya cewa komai ba, illa wani dogon fasali da ya ja wanda ya sa hankalinsu ya dawo gare shi. Duk suka zuba masa idanu ba tare da sun yi magana ba. Ɗaya bayan ɗaya yake kallon su yana nazarin su, sannan ya kalli Aman tare da ɗauke kansa idanunsa akan Hajiya Aisha ya ce, "Amma kun san girman iyaye tare da yi musu magana cikin taushi da mutuntawa, shi ma ibada ne mai zaman kansa a addinin Musulunci ko? Annabi Rahama sallallahu alaihi wasallam ya hore mu akan ƙaurace wa dukkan abin da zai so ran iyayenmu, especially uwa. Mahaifiya tana da darajar da ta shallake darajar da uba ke da ita sakamakon ɗaukar cikin ki da ta yi har na tsawon wata 9. Sannan kuma ta raine ki cikin dare da rana, tana kula da ke, bata taɓa barin ki ba. Ke ke kaɗai ba, duk dan karki kuka ba ta nan." A jiya zuciya ya kuma saukewa tare da sauke kansa ƙasa kimanin wasu gajerun mintuna, sannan ya ɗago ya ci gaba da cewa, "Wannan alfarmar da ta yi muku kaɗai ba ta sa kun ji a ranku cewar ta cancanci ku yi mata sallamar tafiya cikin aminci da kuma mutuntawa ba. Wallahi wasu lokutan nakan ji a jikina cewar dama ni ne Allah ya mun baiwar da ya muku, da ya raya mun mahaifiyata ta kawo har i wannan lokacin. Wallahi azim da na yi mata hidima da gangar jikina har zuwa kan dukiyata. A ƙarshe kuma maishe ta sarauniyar da tafi kowace mace gata a duniya." Mai maganar yana tsare su da idanu. Ya Ubangiji, ka gafarta wa iyayenmu da kuma kakanninmu. Ya Allah, ka ji kanmu, ka yafe mana laifukanmu. Ya Allah, waɗanda iyayensu ke da rai, Allah ka ba su ikon rabuwa da su cikin aminci. Ga wata gajeriyar nasiha daga marubuciya. Marubuci Sisters, rayuwa da iyaye baiwa ce, ba ka taɓa sanin hakan har sai Allah ya raba ka da su. A sannan ne kaɗai za ka fahimci ɗacin lamarin. Nakan ji kewar mahaifiyata a duk lokacin da na juya gefe na na gabata tare da ni.
Wallahi, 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 duk lokacin da na tuna mahaifiyata nakan ji a jikina cewar na yi babban rashin da ba zan taɓa mayar da kamarsa ba. Ina roƙon Allah ya raba ku da mahaifanku lafiya, waɗanda iyayensu ke rayu, waɗanda kuma iyayensu suka mutu, Allah Ubangiji ya ba ku ikon yi musu biyayyar da za ku rabu da su lafiya. Kallon tsaf suka shiga binsa da shi ba tare da sun yi magana ba, suka ja akwatunansu suka fice daga falon ba tare da sun sake kallon inda Ammi take zaune ba. Gabaki ɗaya mutanen da ke falon babu wanda bai girgiza ba da abin da suka yi, especially Baffa Abdul wanda ya gama musu nasiha akan girma da kimar da mahaifiya take da shi. Kuka Ammi ta fashe da shi wanda ya zama sanadin saukar musu tsananin tausayinta. Wannan kenan. Garin Kano, Nasarawa GRA, sosai Baba Ati nake kula da Alhaji Ibrahim Buzu cikin amana da kiyaye dokokin addini. Tura ƙofar ɗakin da yake a kwance ta yi, bakinta ɗauke da sallama. Karewa ɗakin kallo ta shiga yi, hannunta ɗauke da alƙur'anin da ta saba karatu da shi kullum. Cikin nutsuwa take takawa saboda matsalar ciwon ƙafar da take fama da shi har ta isa gefen gadon inda ta saba zama tun bayan zuwanta cikin gidan. Wani dogon fasali ta ja tare da buɗe alƙur'anin, ta yi bismillah sarari, sannan ta fara karanta masa Suratul Baƙara cikin salon karatunta irin na dattijawa. Tun tana karantawa ƙasa-ƙasa har ta fara ɗaga murya saboda lurar da ta jikinsa na karkarwa a duk lokacin da ta ɗaga muryar tata tana karatun. Abu kamar wasa, wai ƙaramar magana ta zama babba, in ji 'yan magana. Bata tsaya da karatun ba, ta ci gaba da yi. Ana cikin haka MI Buzu ya shigo ɗakin da sallama, amma san bata amsa masa ba illa karatunta kawai da take yi cikin ɗaga murya. Da sauri ya nufo gurin da zummar zai taɓa shi, amma Babu Atine ta yi saurin dakatar da shi. Tsayawa ya cak yana kallon ikon Allah saboda ganin yadda jikin mahaifin nasa ke wani irin kakkarwa tamkar wanda ake sheƙawa ruwan sanyi. Karatunta kawai take yi bata dakata ba har sai da ta ji jikin nasa ya bar rawar da yake yi. A hankali yake sauke numfashi haɗe da dogayen tagwayen ajiyar zuciya duk a lokaci guda. Hakan ne ya bata tabbacin cewar bacci ya ɗauke shi. Rufe alƙur'anin ta yi tare da zuba masa idanu cikin yanayi na nuna damuwa ta ce, "Alhaji, ya aka yi haka? Ya za ku bar mara lafiyan nan haka ba tare da kun nema masa magani daga gidauniyar addinin Musulunci ba?" Baba Atine ta jera masa tambayoyin duk a lokaci guda. Tsare ta yi da idanu, har lokacin mamaki da tsoro ne falaransa, saboda tun da ya fara jinyar mahaifinsa kimanin tsawon shekaru 25 ba bai taɓa gani ko yatsan kafarsa ya motsa ba, amma yau sai gashi ga baki ɗaya gangar jikinsa ce ta motsa ma ga baki ɗaya duk a sanadinta. A zahiri so yake ya magana, amma bakinsa ya masa nauyi saboda tsabar kaɗuwar da yake ciki. Kallon tsaf take binsa da shi cikin nutsuwa tare da karantar halin da yake ciki. Murmushi ta saki wanda ya bayyana ilhamar nutsuwarta da Ubangiji ya sanya mata a sanadin yawan karanta Alƙur'ani. Sannan ta ce, "Alhaji, babu abin da ya gagaru Ubangiji, don haka kar kai mamaki don ya saukar da ƙudurarsa akan lalurar mahaifinka. Ubangiji bai halicci cuta ba har sai da ya saukar da maganinta, haka kuma babu abin da wannan littafin bai zo mana da maganinsa ba, sai dai in har ba mu binkita ta hanyar da ya dace ba." Baba Atine ta yi maganar tana nuna masa alƙur'anin da ke hannunta, har lokacin tana murmushi bata daina ba. Zama yi daga gefen gadon yana kai hannunsa jikin mahaifin nasa, zuciyarsa cike da tsoro da fargabar irin zafin da zai ji, amma kuma bisa ga mamakinsa sai ya ji jikin sanyi kalau, babu wannan zafin da ya saba ɗauka na fitar hankali. Zai magana kenan ta saurin dakatar da shi ta ce, "Kada ka ce komai don ba ni da amsar da zan baka a halin yanzu. Abu ɗaya kawai zan gaya maka shine ka ƙara zagewa da addu'a, kar ka yadda ka yi sakaci da haka." Tana kaiwa nan ta miƙe cikin nutsuwa tana jan kafarta ta fice daga ɗakin, yana aikin binta da kallo bakinsa a buɗe. Bangaren su Wajagal kuwa, yau tun da garin Allah ya waye Umma take yawan jin faɗuwar gaba wadda ta rasa dalilin faruwarta. Jiki a mace ta iya ƙarasa ayyukan gabanta, Zainab na taimaka mata har suka gama wanda ya yi daidai da kiran sallan magariba. Alwala suka yi sannan suka shiga ɗaki don gabatar da sallah kamar yadda suka saba. Bayan sun idar, addu'a sosai Umma ta yi, duk irin rawar da zuciyarta take yi hakan bai hana ta yin addu'a ba. Cike da damuwa Zainab ta dafa cinyarta ta ce, "Umma, lafiya na ganki haka? Ko dai ciwon ƙirjin ne yake sanya motsa miki?" Murmushin ƙarfin hali Umma ta yi ta buɗe ta dube ta da kulawa ta ce, "Ko ɗaya Zainab, Lafiya ta ƙalau, kawai dai yanayin ne ya zo min a haka. Sallamarsa ce ta katse Zainab wadda ke ƙoƙarin yi wa yin magana, damuwa kwance a fuskarta. Ɗaki ya wuce kai tsaye tare da buɗe jakarsa ya ɗauko riga da wando na shadda sabuwa fil da ita. Ko ruwa bata taɓa shiga ba, ya sanya a jikinsa sannan ya fito rumfar ya same su. Kallonsa ya mayar kan Umma wadda ke ta aikin binsa da kallo ya ce, "Umma, Alhaji Tasiu ne ya aiko yana kirana. Same shi a gidan gonarsa kan maganar karatuna." Ya maganar yana kawar da fuskarsa da wani ƙayataccen murmushi wanda ya ba wa yankan da ke gefen fuskarsa damar lotsawa. Cike da farin ciki Umma ta ce, "Masha Allah, amma na ji daɗin jin wannan maganar. Ka ce shi yasa ka kimtsa cikin shiga kece raini, ashe babban gida za ka je." Sosa kai ya yi cike da murmushi sannan ya yi ƙasa da kansa a lokacin da ‘yar ƙaramar wayarsa ta fara ƙara. Ɗagawa ya yi tare da karawa a kunnensa, bata ji me ake cewa ba illa amsar da ya bayar a fili cewar, "Okay, gani nan zuwa." Cikin sauri ya miƙe ya ce, "Umma, sai na dawo." Addu'a alkhairi ta yi masa kamar yadda ta saba sannan ya fice daga gidan a lokacin da agogon bangon da ke ɗakin Umma ya buga ƙarfe 8 daidai na dare. Wannan karan a daidaita sahu ya hau tare da kwatanta masa inda zai kai shi sannan ya shiga ciki ya zauna. Suka fara tafiya. Sai da suka yi tafiya mai nisa sannan suka iso gidan gonar Alhaji Tasiu da ke can gaban Mariri kamar za ka ɗauki hanyar Zogarawa. Kuɗinsa ya miƙa masa sannan ya juya tare da tura ƙofar gate ɗin gidan gonar ya shiga. Babu kowa a gurin sai ƙara kukan tsuntsaye da na gyare. Kasancewarsa cikakken namiji ne ya sa bai ji tsoro ba ko kaɗan a zuciyarsa. Tafiya ya dinga yi cikin nutsuwa, a ransa yana yaba kyan gurin sabida ko'ina da haske ras kamar rana. Sai da ya tafiya bai nisa sannan ya iso bakin wani haɗaɗɗen ƙaramin flat da wata jibgegiyar jeep a gabansa, baƙa wuluk da ita, sai shining take yi alamar sabunta. Ƙarawa gurin kallo ya shiga yi, especially baƙar motar da ke fake a gurin ta fi komai ɗaukar hankalinsa. Ƙasa ya da kansa yana kallon sawayen takalman da suka fito raɗau ƙasar lakar da ke gurin. Kansa ne masifar ɗaurewa a lokacin da yake kallon shaidar takalman da ke shimfiɗa raɗa-raɗa a kan ƙasar da ke wurin. Wata ƙaramar wuƙa ya gani a ƙasa, nan da nan zuciyarsa ta fara harbawa da wani irin sauri, don haka ya nufi wuƙar yana ƙare mata kallo da manyan idanunsa da suka yi fayau da su saboda rashin tsoro. Wata farar leda ya gani daga ƙasan motar, kai tsaye nufi ledar tare da sanyawa a hannunsa ya ɗauki wuƙar ya naɗe ta da ledar tare da komawa jikin motar ya sa hannu ya buɗe tare da ɗaga seat ɗin bayan motar ya jefa wuƙar. Sai a lokacin ya lura da direban da kansa ke kwance saman sitiyari, jini na zubowa daga wuyansa. Zaro ido ya hankalinsa a mugun tashe ya cikin gidan, sai dai kafin ya kai ga shiga tsakiyar falon ya arba da Alhaji Tasiu kwance cikin jini nashe-nashe. An caka masa wata sharɓeɓiyar wuƙa a saman ƙirjinsa. Da gudu ya isa gare shi yana jijjiga shi cikin yanayi na zallar fitar hayyaci. Idanunsa ne suka sauka akan wukar da aka caka wa Alhaji Tasiu, nan da nan zuciyarsa ta tsananta bugawa saboda tsabar tashin hankali da ke barazanar tarwatsa masa zuciya. Yunƙura ya da ya nufin ya miƙe tsaye, amma ya kasa sakamakon jiniyar 'yan sandan da ya fara ji. Wukar ya sake kallo, tabbas idan zai iya tunawa daidai wannan ai wukarsa ce da yake fita operation da ita, ya aka yi ta zo nan har aka kashe Alhaji Tasiu da ita? Gabansa ne buga da wani irin ƙarfi, bai iya motsin kirki ba saboda yadda yake jin dirar 'yan sandan daga mota da suka zo da ita. Jikinsa ya kalla ya ga duk ya ɓaci da jini, especially hannayensa da ke riƙe da kan Alhaji Tasiu. Ruɗanin da ya shiga a sanadin ganin wannan tashin hankali shine ya hana shi fahimtar cewar 'yan sandan sun shigo cikin fada. Kamar daga sama ya tsinkaye muryar ɗaya daga cikin 'yan sandan yana cewa, "You're under arrest." Gabansa ne wata irin faɗuwa wanda hakan ya haifar masa da rawar jiki marar misali, hannayensa ya kama tare da buga masa ankwa suka yi waje da shi zuwa mota. Duk wata ƙarfin gwiwar da yake da ita duk sai ya neme ta ya rasa. Zuciyarsa ta tsananta bugawa da ƙirjinsa. Karo na farko a rayuwarsa da ya ji ɗanɗanon tsoro da fargaba yana neman ratsawa ta ƙasan zuciyarsa.
Hotuna suka dinga ɗaukar gawar Alhaji Tasiu. In less than 5 minutes sai ga masu ɗaukar gawa sun iso. Inda ka san shiryayyen al'amari, haka abin yake kasancewa. Umarni DSP Sadiq Almakora ya bayar, wanda shine ke jan ragamar 'yan sanda. Cikin nutsuwa ya ɗaga daradaran idanunsa ya kalli Ibrahim wanda ke ɗaure da ankwa cikin hannayensa biyu. Sannan ya ɗauke kansa ya kalli ƙaramin sufetan da ke gefen waje ɗin ya ce, "Take him to the police station right now. Ni ma yanzu nan zan ƙaraso idan muka gama gudanar da binciken da ya dace." Cike da girmamawa suka amsa masa da "Yes sir." Sannan direban da ke cikin motar ya fara ƙoƙarin yi ma motar key don cika umarnin DSP ɗin. Babu ɓata lokaci suka fita daga gidan gonar. A wannan lokacin tunanuka barkatai ne suka cika kwakwalwarsa, ya ma rasa takamaiman abin da ya kamata yi. Yana ji yana gani suka ɗauki hanyar station da shi, zuciyarsa na bugawa akai-akai. Ganin da ya ba shi da wata mafita ne ya sa ya daka wani uban tsalle ya dire daga saman motar. Kafin su ankare tuni ya tsere daga gurin, gudu kawai yake yi cikin yanayi irin na wanda ke cikin tashin hankali mara misaltuwa. Duk da hannayensa ɗaure suke bai sa ya sare ba, haka ya dinga gudu ba tare da ya san inda yake jefa kafafunsa ba. Abubuwa da yawa ne suke masa yawo a zuciyarsa wanda ba zai iya tancewa kansa ainihin ma'anarsu ba. Haka ya ci gaba da gudu hannunsa a ɗaure. Kasancewar dare ya fara tsalawa ne yasa ya nemi wani guri ya fake tare da ƙoƙarin raba hannayensa da ankon da suka ɗaura masa. Babu abin da ke ƙara ɗaga masa hankali kamar irin halin da ummansa za ta shiga idan har ta ji wannan bala'in da ya tunkaro shi. Allah ne kaɗai ya san iyakar inda al'amarin nan zai tsaya. Da ƙyar ya iya buɗe ankwar, duk ya gama jiwa kansa rauni da ƙusar da yake buɗe ankwar da ita. Sannan ya miƙe ya ci gaba da kwasar gudu da ba shi da tabbacin cewar zai iya isa inda yake fata cikin ƙanƙanin lokaci. A wannan taƙin Wajagal ba shi da burin da ya wuce ya je ya haɗu da ummansa tun kafin 'yan sandan da ke farautarsa su samu nasarar kama shi. Ba shi ya isa unguwar Zage ba sai wajen ƙarfe 12 na dare. Sosai unguwar ta yi wani irin shiru kasancewar dare ya fara yi. Cikin yanayi na zallar taka tsantsan ya fara takawa zuwa ƙofar gidan. Da wani irin sauri ya shiga cikin gidan, kai tsaye ɗakinsa ya shiga, sai dai bisa ga mamakinsa Umma na zaune a kan sallaya, idanunta sun yi fayau kamar wadda ta yi kuka. Kallon kallo suka fara yi wa juna shi da Umma wadda ke bin shaddar jikinsa da kallo albarkacin wutar lantarkin da ke ɗakin. Jinin da ta gani a jikinsa shine ya taimaka wajen ƙara gudun bugun zuciyarta. Kafin ta samu zarafin furta wata kalmar, ta ji sahun gudun mutane da bata san su waye ba suna faɗin, "Ku shigo, ku shigo, ku shiga, ku fito da shi, yana ciki, yanzu nan ya shiga ɗaki." Hankalinta a mugun tashe ta dube shi. Kafin ta yi magana ya saurin cewa, "Na rantse miki da tsarkin mulkin Allah, wallahi ba ni na kashe Alhaji Tasiu ba Umma, wallahi ba ni ba ne." Jin kalmar kisan da ta fito daga bakinsa ne ya sa hankalin Umma ya ƙara tashi fiye da farko. Bata iya furta ko kalma ɗaya ba, DSP Sadiq ya shigo ɗakin cikin yanayi na zallar ɓacin rai ya ce, "Ku fito da shi waje." Wasu majiya ƙarfin 'yan sanda ne suka shigo ɗakin suka ja shi zuwa waje da ƙarfin tsiya, ko kaɗan bai musu gaddama ba ya fito daga ɗakin cikin sauƙi. Hayaniyar da 'yan sandan ke yi ne ta farkar da Zainab wadda ke bacci a can uwar ɗakinsu. Hankaɗa shi kawai suke yi cikin rashin tausayi da imani suka fitar da shi zuwa waje. Ba za ka ƙara sarewa da lamarin ba har sai ka ga irin dandazon 'yan sandan da ke ƙofar gidan, inda ka san mutum 100 suka zo kama. Ana fitowa da shi ƙofar gidan suka fara dukansa da kulaken da ke hannunsu. Umma da ta fito da gudu daga cikin gidan ko takalmi babu a ƙafarta, Zainab na biye da ita, banda kuka babu abin da take yi. A gaban idanun Umma suka shiga dukansa da murɗaɗɗen sandunan da ke hannayensu, amma saboda tsabar taurin zuciya irin ta Ibrahim ko ɗigon hawaye babu a tsakiyar ƙwayar idanunsa. Masu sauraro, bari mu kwana a nan sai a dakaci zuwan shiri na gaba. Kafin nan nake cewa assalamu alaikum.